Bayan mun shiga settings, sai mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, kawai sai mu danna active status, shi kenan, sai mu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda kuka sani, sunana Bashar Umar a wannan channel tamu mai albarka. A yau za mu yi muku bayani akan yadda za ka hana a ganka online a Facebook. Ya za a yi ka hana a ganka online a Facebook, ɗan uwa? Kawai sai ka biyo mu a cikin wannan channel tamu mai albarka, a cikin wannan bidiyon namu. Da fari sai mu shiga Facebook namu kamar haka. Bayan mun shiga Facebook namu kamar haka, sai mu danna waɗannan madannan ƙwaya uku. Ga su nan kana gani, ɗan uwa, waɗannan madannan ƙwara uku. Bayan ka danna su kamar haka, zai buɗe maka kamar haka. Sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta settings kamar haka. Shi ne, bari in nuna muku shi don ku gan shi. Shi ne, gashi nan kamar haka, settings kenan. Bayan ka danna settings, ɗan uwa, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka ga inda aka sa active status. Shi ne kamar haka. Wannan active status ɗin shi ne za ka danna kamar haka. Bayan ka danna, sai ka danna kalmar alamar sunanka. Idan ka danna kalmar alamar sunanka, za ka chat on chat, turn on chat. Shi ne a kunne da yake nuna maka shi yake, shi ne haka ne, turn on chat, ka ya masa dik. To idan kana son ka buɗe ka kunna, sai ka danna na saman nan. Yanzu haka na buɗe yake. In kuma kana so ka kashe, za ka danna na ƙasan nan. Yanzu sai mu hito kamar haka. Kamar yanzu da kuka sani, duk wanda ya bincika account ɗin ba zai gan mu a online ba, kuma za mu iya masa magana. To da fari idan muna son kuma mu canza wannan tsarin kuma, za mu koma a settings kamar haka, sai mu je active status, ga nan, sai mu danna, sai mu shiga. Bayan mun shiga, sai mu masa shi turn on chat, wato a ringa ganin mu kenan. Haka ne za ka yi, ɗan uwa, ka hana a ganka a online, ba wanda ya isa ya ganka a online, insha Allahu. Ɗan uwa, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar liking. Sannan kuma idan kai baƙo ne a wannan channel tamu, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda YouTube zai sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, insha Allahu.